Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji kotu ta umarci a bincike Ja'far Ja'far da Umar Audu kan rahoton Daily Nigerian na nazarin Abdullahi Rogo. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Kotun Majistare mai lamba 15 da ke Nomansland a Kano ta ba da umarni ga mataimakin babban inspector 'yan sanda mai lura da shiya ta ɗaya da ke Kano da ya yi bincike kan fitaccen ɗan jaridan nan kuma babban editan jaridan Daily Nigerian Jafar Jafar da wakilin jaridan Umar Audu bisa zargin ɓata suna. Arewa Update ta rawaito cewa umarnin kotun ya biyo bayan korafi da Abdullahi Ibrahim Rogo, babban jami'in tare-taren gwamnan Kano, ya shigar ta hannun lauyansa. Lauyoyin Rogo sun gabatarwa kotu korafin inda suka zargi Jafar da Umar da wallafa rahotanni a shafin Daily Nigerian a ranar 22 da 25 ga watan Agusta na 2025 da suka danganta Rogo da almundahanan kuɗi har naira biliyan 6.5. Lauyoyin sun ce waɗannan rahotanni ƙage ne da aka shirya domin ɓata suna da zubar da kimar Rogo. A takardar umarnin da mai shari'a Abdulaziz Habib Mahmud ya bayar a ranar 28 ga watan Agusta, kotu ta umarci ofishin mataimakin babban inspektan 'yan sanda shiya ta ɗaya da ke Kano da ya binciki waɗanda ake zargi. Idan za ku iya tuna dai, Daily Nigerian ta wallafa rahoton zargin Rogon da karkatar da kuɗaɗen gwamnati zuwa asusunsa, wadda ta bayyana daga hukumar yaki da rashawa ta ICPC, kuma bayan rahoton na ICPC ta yi karin bayani kan lamarin. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.